A'a, kada a yi wannan auren, shine abin da ya kamata. Ta je ta auri wanda yake a dangin mijinta. Ita mace ta sani kullum ta dinga karanta alheri, ba nata ba, na wani. To ita babban matsalar wani lokaci ta fi karanta alherinta da laifin wani, wanda yake kuskure ne. A'a, ai abu ne mai sauƙi, sai ku tafi asibiti a je a auna maniyinsa, a ga maniyinsa yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi. In ya zama na maniyinsa ba shi da ƙarfi, ai zance ya ƙare, ashe shi ne mai matsala. In kuma maniyinsa lafiya lau, to lokaci ne bai ba. Ku je asibiti a duba ki, a duba shi kawai. Wannan ita ce magani, ita ce hanya mafita kawai. Ku je asibiti a duba ki, a duba shi. Amma maganar yan uwansa su dame ki, mai yawa a cikin matan da ya saka guda biyu akwai waɗanda suna da 'yan jam'iyyarsu masu ƙaunarsu suka fita. Da haka ke kuma kin zo, ke kuma baki san cewar suna da wani suke ƙauna ba, ke kuma kila ba su samu ƙofa a wajen ki ba, ko kuma jinin ku bai haɗu ba, da haka suke ganin ga zance ga magana. Wannan kada ke damu da wannan, ai ɗabi'a ce wannan. Muhimmi dai ku je asibiti a tabbatar da ke da shi ko a ga lafiyarsa. A'a, kada a yi wannan auren, shine abin da ya kamata. Ta je ta auri wanda yake a dangin mijinta. Shi ta ce shawara, ta je ta auri wani a can, ko a dangin mijinta ko a can, amma shi kada a yi wannan auren. Shi ya fi alheri. Babu laifi ya ci gaba da kyautata wa 'ya'yanta, yana kyautata mata, amma kada a yi aure. Eh, wannan gaskiya ne, wato kuskure ne babba da cewa mutum ya yi gida da yake da ɗakuna amma ban ɗaki ɗaya. Wannan kuskure ne babba, ko da ma ba gidan haya ba ne, ko gidansa ne. Saboda babu da can ne ake irin waɗannan abubuwa, saboda babu gogewa, babu ilimi, babu wayewa. A gidan mutum ne ko kuma a gidan haya. Amma a halin yanzu bai dace ba, duk da cewa galibi masu gina gidajen haya suna da son abun duniya da su zucinsu akan hayar ne, amma ya zama wajibi a kansu ya zama na cewa akalla a gidan haya, in dai ka san zaka tara mutum 10 a gida, to ai ya kamata a samu banɗaki biyu, shine mafi ƙanƙanta, yanda kila a iya ware na maza da na mata a gida. Amma banɗaki ɗaya a gida da mutum 10 ai kuskure ne, ko gidanka ne ma bai dace ba, bare gidan haya. Eh, da can aka sami irin wannan gidajen, za ga tun ƙarfe 3 ma za a tashi ana bin layi har ƙarfe 8 ba a gama bin layi ba. Amma lokaci ya da ya kamata waɗannan abubuwan duk a daina su. Da kuma kuskure na wato da aka manta da har aikin duba gari, yanzu akwai su amma dai ba kamar da ba. To duba gari su ne masu ƙoƙarin tabbatar da irin waɗannan abubuwa na lafiya da kiwon lafiya, domin wannan cutar ba kawai mutanen gidan ba, har na waje. Wajibi ne, shine yake da mahimmanci hukuma sahihiya ta zama mai kula da al'amarin al'ummar da take shugabanci. Domin duba gari duk da dace an yi ta rigingimu, amma aka zo aka manta da shi, dole a dawo da duba gari. Akwai su amma ba kamar da ba. Allah ya ji kan sarkin tsafta wanda yana ta kishin irin waɗannan, har littafi ma ya rubuta.
Alhaji Jafaru kenan.
Eh, Alhaji Jafaru, bawan Allah, mutumin kirki.
Wallahi kuwa.
Yana da kishi akan waɗannan abubuwa.
Sosai ma kuwa.
Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada rahama gare shi.
Amin.
To ai daman dai wato kowa ya sai rariya ya san za ta yi zuba. Galibi mutane sukan faɗa wani abu ba tare da sun sani ba, amma kuma ita mace ta sani kullum ta dinga karanta alheri ba nata ba, na wani. To ita babban matsalar wani lokaci ta fi karanta alherinta da laifin wani, wanda yake kuskure ne. Ai kaga na farko ya cika alkawarin barinta ta je makaranta, kuma ya ɗauki ɗawainiyar karatunta, kuma ya taimaka wajen aikinta, kuma ya ƙyale ta tana aiki. Yayin dan ta samu kuɗi shi ya talauce, ai wannan ba daidai ba ne ita kuma ta dinga nuna izza da gaya masa baƙar magana da habaici, alhali ta ci arzikinsa kuma albarkacin arzikinsa take da arziki yanzu. Ai ba daidai ba ne ta yi wannan. Shi kuma ya ce zai sake ta, ba daidai ba ne shi ma ya ce zai sake ta ko kaɗan. Abin da yake nan, kai dai a matsayinka namiji ka yi haƙuri. Mai yiwuwa ne ta dinga kafa maka dokoki, har saduwa da ita ma sai ta nemi ta shirya maka doka na ga lokaci, ko sai tana so, ko sai ta ga dama, ko sai lokaci kaza, duk suna yi. Wannan yana daga cikin abin da ya sa da yawa mutane suke jin tsoron auren matan da suke karatun boko, wanda a ƙarshe in suka karatun bokon suka samu aiki, su zama kuma mijin ya samu kariyar arziki, su zo kuma su nemi masa gori ba tare da sun yi la'akari da alherin da ya musu ba. Ana samun wannan, ina tsorata mutane irin wannan. Amma ita dai wajibi ne a kanta ta sani ya kyautata wa rayuwarta. Da haka lalle ne ta girmama wannan kyautatawar da ya mata. Alkawarin da ya cika, wanda yawa akwai mazan da ba sa cika alkawari. Na biyu kuma ya taimaka iliminta, ya taimaka wa karatunta da kuma aikinta. Ko da bai taimaka ba, ai miji wani abu ne. Kafin ki ci ribar kanki kin ci ribarsa, kafin ki ci ribar ki kin ci ribarsa. Da haka wajibi ne ta canza. Amma shawarar da za a baka shine kada ka sake ta, ka yi ƙoƙari ka samu hanyar da zai zama na cewa ka rage dogara da ita. Shi ne kawai. Ka yi ƙoƙari ka samu hanyar rage dogara da ita. Shine ta hanyar wato ka rage damuwa da abin da take da shi ɗin.